Wannan shiri da za ku kalla, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da suka sa wata tafiya.
Mata ne ba.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zan iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murkunin wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana. Har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a kan.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zara Soft sannan ku saida wa customers ɗin.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da local kayan kicin, tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahus Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahus Kitchen?
Alrahus Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai, Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahus Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
Shirin Wani Dare satin da ya gabata.
Wallahi Umma, mun so mu gyara komai a tsakaninmu, sai muka fahimci cewa ba mata makaranta yake ba. Tun yana zuwa a sati sau ɗaya, yanzu kwata-kwata ma baya zuwa.
Haidar ɗin?
Wallahi Haidar Umma, abin da mamaki yadda Haidar yake son karatu, dukkan mu shi ke koya mana a secondary school. Ke shaida ce Umma, har gida muke bin sa.
To yanzu in tambaye ku. Ku da kawo wannan maganan, me kuke so a masa?
A'a, haba Hajara. Yanzu so kike yi su shiru su ƙyale shi? Waɗannan yaran da yake gani, abokanan Haidar ne tun ƙuriciya. Tsakaninsa da Haidar tamkar tsakanin marigayi ne da mijinmu. Duk wani abu da za su nufi Haidar da shi a rayuwa bai wuce alkhairi ba, ba za su taɓa faɗan sharri a kansa ba. Tunda ke ga sun zo sun kawo wannan magana, babu ƙarya a cikinta, wallahi gaskiya ne.
Allah sarki, ai ban sani ba ne, ke haƙuri.
Nabil, na gode, Munir, na gode. Allah Ubangiji muku albarka. Insha Allah rabu zan yi wani abu akai.
To Umma, amma dai a bi shi a hankali, kar a.
Ba komai, ba komai, kun ji? Ku je kawai, Allah ya muku albarka. Ka gaishe min da Hajiya Samira, Munir. Kai ma ka gaishe min da Ummu da Allah idan ka je gida. Na gode sosai, in Allah ya yarda zan yi abin da ya dace.
Ashansu.
To ya aka yi wannan? Alhamdulillah Allah.
Amma muna ta fama.
Ya kasuwa?
Ya iyalin?
Alhamdulillah.
Mai labarin
A ta nan dai za ta sha giya. Kai. Haji Ahmad. Ahmad Baba Haidar. Kaya fa sai ƙara haɓaka suke. Kanti sai ƙara haɓaka yake ta yi. Da gaskiya sai dai godiyar Ubangiji kawai.
Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Ai kai ma din kullun gaba kake, Shamsu. Sai dai mu haɗu kawai mu ta gode wa Allah.
Ka san fa na zo da kokon bara ne.
Kawai ka sa a ranka ka samu almajiri.
Ka san ka ji labari ai dan iya za shi Indiya ko?
A ƙwarai da gaske na san zai je Indiya.
Yawwa. Wallahi da dai na son samu ne zan so in bi shi mu tafi Indiyan nan tare ni da shi. Ka san harkan Indiyan nan fa fitacciya ce, mai kyau ce.
Amma ka san cewa ni harkata ba ta Indiya ba ce. Kowa akwai kiwon da ya karɓe shi.
Ni dai gaskiya na ga haske a cikin harkar nan.
To ai babu laifi, sai ka bi shi ku tafi, Allah ya ba ku sa'a.
Sai dai matsalar da annan jarin nawa ne gaskiya duka duka dududu bai wuce miliyan 80 ba. To inda son samu ne in samu ƙarin wata miliyan 80 ɗin ko miliyan 100 haka, zan fi jin daɗin tafiya zuwa Indiya nan gaskiya.
To ai shi kenan Shamsu, sai ka je ka nema.
Ah, to ina zan je in nemi Ahmad? Ina da kai, yaushe zan je ina neman kuɗi a wajen gurin wasu mutane suna gaya min magana suna cewa kai da kake da Shamsu ko da kuke da kuɗi. Abin sai ya zama ma abun gori a yi.
Ni fa ba za ka samu kuɗi a wajena ba yanzu.
Saboda me?
Haba Shamsu, last month fa ka ƙarasa biya na bashin da ka karɓa last time. Amma a ce yanzu ka ƙara zuwa kana neman wani abu wurina.
To amma Ahmad, ba dai na biya ba?
Na ji ka biya, amma ina ganin cewar it's too early yanzu ka ƙara zuwa ka ce in ranta maka wani kuɗi.
To me dalilin haka?
Ka fi kowa sanin dalilin. Amma ina son ka sani cewar in dai akwai bashi a tsakanina da kai, to wata ran fa ba za mu kwashe lafiya ba, za mu kasance cikin rashin jin daɗi.
Haka kake gani?
Kai ma ka san haka ne, ba dan ina da zurfin ciki ba. Da kowa sai ya san halin da muke ciki akan kuɗin da ka zo karɓa a hannuna.
Yanzu Ahmad, wannan dalilin ne yasa ba za ka sake bani bashin kuɗi ba?
Haba Shamsu, ai ba na son tuna baya, amma ina son kasancewar fa an yi abin da bai dace ba. Amma kuɗin da muka yi cewar za ka biya cikin wata 5 ba ka fa bani ba, sai da aka shekara 2 da wani abu. Shi ma kuma da ƙyar na karɓi kuɗin nan. Ni dai shawarar da zan baka ita ce, ba abin sauri ba ne, tunda Allah ya sa kana da jari kuma kana iya harkar da kake yi. To ina ganin cewar ka ci gaba da daidai iya ƙarfinka. Zuwa Indiya na ai ba dole ba ne. Insha Allah albarka zai shiga ciki. Sai ga kai ma wata rana kana ɗauka kana ba wani bashi.
Wai tsaya da Allah Ahmad. Wai dan Allah da gaske kake har cikin zuciyarka ba za ka iya bani aron kuɗi ba?
Kaga Shamsu, gaskiya ba zan bayar ba. In dai akwai wani abu na buƙata, ɗan kuɗin da ba su kai sun kawo ba, kana da buƙata ko kyauta zan iya ɗauka in baka a dangantaka ta da kai.
Shikenan, kada ka damu. Kyautan ma ni ba na so, duk lokacin da na zo na tambaye ka kada Allah ya sa ka bani. Kada ka bani, ba na so, kawai ka riƙe kuɗinka kawai. Ka riƙe kuɗinka.
To Allah ya kiyaye.
Amin. Amin.
Allah ya ba da sa'a.
Amin.
Gashi ka sha.
Ba zan sha ba.
Don Allah ka sha.
Na ce miki ba zan sha ba, ki ajiye kawai.
Don Allah ka daina damun kanka. Insha Allah zai bayar.
Ba fa zai bayar ba. Saboda duk wasu alamu sun nuna a fuskansa cewa ba zai ba da kuɗin nan ba. Na yi kuskure. Na yi kuskure da na ɗauki kuɗin na mayar masa da kuɗaɗen. Saboda asali kwata-kwata ban yi niyyar mayar masa da kuɗin ba. Na bari ne kawai akan mai ta dragging da shi, ya ja in ja in ja in ja har ya haƙura. Saboda na tabbatar da cewa ba zai kai ni kotu akan waɗannan kuɗaɗen ba.
Ke nan ke kika matsa lalle lalle a mayar mishi da kuɗin. Yanzu gashi na basa, na kai mishi kuɗin, shi kuma ya ƙi ya dawo min da kuɗaɗen.
Kai haƙuri. Na so in ɗana mai tarko ne da su. Ban tunanin cewa ba zai baka wasu ba. Saboda na san Ahmad mutumin kirki ne, kuma yana mugun son ka da arziki.
Wai ni Ahmad zai hana kuɗi?
Maganin gaskiya, ya fahimci cewa ba za ka mai da kuɗaɗen nan ba. Zai yi wahala ya baka kuɗin wallahi.
Ai mini bayani.
Na me?
Damuwa.
Babu.
Akwai.
Wallahi abokina na ɓata rai. Kuma lallai ya ji ba daɗi matuƙa.
Shamsu?
To amma a tunanin ki daman ba raina zai ɓaci akan shi in ba Shamsu ba.
To, shi ma ɗin da kar abin ya dame ka sosai. Na san dai ko ma menene ba za ka taɓa ɓata mashi rai hakan nan da gangan ba, dole akwai dalili. To, ko ma dai menene, na san dai zai haƙura kuma zai fahimta. Tunda da an baya kusa ba irin wannan abun ba, ko ya yi fushin ma zai sako.
Allah ya sa abin da yake son ne mishi ne ba zan ba.
Menene wannan abun?
Zan faɗa miki amma ba yanzu.
To shikenan, ko ma dai menene, na san duk abin da har ka ce ba za ka iya yi wa Shamsu ba, to ba alkhairi ba ne a gare shi.
Haka ne, amma dai ba za ki ji ba.
Ai ni ma na san rashin faɗa min ɗin alkhairi ne a gare ni tunda har ka ce ba za ka faɗa min ɗin ba.
Allah sarki bawan Allah. Haidar. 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 Ka ce na tashi ka idan la'asar yayi.
Allah ki bari sai ƙarfe 4, ƙarfe 5 kai.
Ba kai azahar ba, kuma gashi har la'asar yayi.
Bari duk zan musu nasu za su shiga.
MTN number you have dialed is currently switched off. Please try again later. Thank you.
Gashi nan ina kiran wayarsa ya fi so 100 amma bai ɗaga ba. Wayan ma a kashe take, ba ma ta shiga, ba ma ta shiga wayarsa kwata-kwata. Ko ina ya je? Ina ya je ya kashe waya oho?
Duk inda ya je zai dawo Murja. Ki kwantar da hankalinki da Allah.
Insha Allahu ya yi fitar ƙarshe da wannan motar. Ni fa shi yasa tun farko ma ban so aka sai masa motar nan ba.
Kin ga Murja? Mota tsaro ne. Kuma rufin asiri ne, kamar yadda Shamsu ya faɗi a baya.
Amma tana lalata yara. Tana lalata yara, tana lalata musu tunaninsu. Saboda gashi nan saboda mota za ki ga yaro yana jin kai, yana jin shi wani ne, yana takama, girma da izza yana shiga kan shi. To wace irin rayuwa ce wannan? Ina amfanin mota yanzu? Yaro ya samu kafar yawo. Assalamu alaikum. Baba, ina wuni? Alhamdulillah, suna nan lafiya. Eh, baba, daman kira ne in ji ko Haidar ya zo nan gida? Au to shikenan. A'a, ba komai wallahi. A'a, ba komai wallahi. Kawai dai ban same shi a waya ba ne, amma insha Allah ba wani abu.
To baba, insha Allah zan gaya maka idan ya dawo. Na gode. Yawwa, yawwa. Zai dawo ya same ni.
Sai haƙuri.
Uncle, na zo ina son mu yi magana da kai ne.
To, ya aka yi?
Dama ina so a siya min game sabuwa ta fito.
Wace iri kake so?
Ko ma wata kala ne, sabuwan dai da ta fito ita na fi so.
To babu damuwa. Je ka can, ga kuɗi can. Ka tafi ka je ka ɗauka, ka je kasuwa kai da kanka ka je ka siyo abinka. Ka ji ko?
Nawa ne zan ɗauka?
To ɗauki 300,000 ka je, idan ka saya abin da ya rage ka je ka yi shagali da kuɗin. Ka ji ko?
To uncle.
Sauri, kar ka damu.
To.
Ka ɗauki leda ka zuba kuɗin.
To.
Ka shiga, ai kai babba ne ai, kai ba yaro ba ne ai, ba sai an raka ka kasuwa ba. Sauri.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na samu abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya. Ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi, ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan raddul a'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi.
Wannan shine Al'afuwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. So da haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗinmu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Don haka, ka tuba ka daina aikata ɓarna. Ni kuma na ma alƙawari insha Allahu iya wuya ba zan tona ma asiri ba. Amma idan ka ƙi, wallahi tallahi kai ma sai na tona ma asiri.
Kai! Haba Ɗanlami, me kake shirin aikatawa ne?
Abin da nake shirin aikatawa shine zan samu jami'an tsaro, zan gaya musu ni na kashe Ahmad da hannuna, sa'annan abokinsa Shamsu shi ya saka ni na kashe shi.
Ina jin ka.
Abin da nake so ka sani, da kai da Rambo da sauran yaran da suke bin mu kuma kuke mana biyayya, ba zan tona muku asiri ba. So nake idan ma kisa ne ko kuma hukuncin da ya dace amma wanda ya kashe wani amin. Amma ka ga wannan ɗan iskan Shamsu sai ya shiga hannu. Sa'annan ina tabbatar maka da cewa zuriyar Ahmad sai sun kuɓuta daga kaidinsa.
Kai? Wai kana nufin abokinsa ne sa aka kashe shi?
Ba wai abokinsa ba ne, amininsa ne. Duk duniya ba shi da wanda idan yana cikin matsala zai kawo mai ɗauki da gaggawa kamar Ahmad. Amma kaga akan abin duniya duk ya mance da wannan.
Ɗanlami, shawara zan baka. Kaga wannan maganan a batta kawai. Domin idan ka shiga hannu, ka sha wahala, har sunanmu ma sai ka kira.
Jinnu, ba wata wahalar da zan sha da zai sa in ambaci sunanku. Amma abin da nake so ka gane, wallahi, tallahi, ko ina gidan yari in na samu labarin ba ku daina aikata ɓarna ba, to ina tabbatar maka da cewa wallahi sai na tona muku asiri. So nake gobe iwar haka, da ni da Shamsu muna hannun hukuma, suna tuhuman mu, zuriyar Ahmad kuma sun kufuta daga kaidinsa. Na barka lafiya, idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ɗanlami, ko ka sha kafso ne? Wannan kuskure za ka aikata fa.
Sai yaushe?
Ina tunanin zuwa gobe ba.
Ni ma gobe nake so zan koma gida insha Allah.
Can Yola?
Yes.
Ci zan yi kewarki.
Kar ka damu. Ni ma ba zan jima ba zan dawo.
To ba matsala. Kwana nawa zaki?
Ba zan wuce one week ba.
To, Allah ya kai mu.
Ina buƙatan kuɗi. Ina so zan yi wa iyayena siyayya saboda su shaida ina tare da mutumin kirki kuma wanda ya gaji arziki.
To ba matsala. Kin san na ma kashe wayar saboda za a dame ni abokaina. Kin san lectures ɗin nan ba san makarantar ma ta fita daga raina ba. Ai kin san inda ina tare da ki, wallahi komai fita yake daga raina.
Amma ya kamata a ce ka koma ka rinƙa samun lectures.
A'a, yau Umma ce da text kuma?
Me ta ce?
Wai tana buƙatar gani na urgently.
To.
To, ni fa ina ga I'll take my lead. Sai mun ɗani ko? Zan tura miki. Kina tsammanin wani?
A'a, maybe ko room service ne.
A'a, sorry, ai na yi tunanin ke kaɗai ce.
Kin san na manta kin ce za ki zo? Ƙarsu?
Ina wuni?
Na gajiya, ya kike?
Lafiya.
Wannan ita ce best friend ita, Rashida.
Lallai, Rashida wa? Rashida.
Me za ka yi da sunan babanta?
Ai kin san suna baya cika in babu sunan uba ko?
Rashida Bala.
Eh, Rashida Bala. Amma ba wani nickname ne?
Jos Rash.
Rasha. Sunan yayi. Zan tura miki ƙarin 200,000 sai ki bata. Ni bari in yi gaba ko? I'll take my leave. Ba matsala.
Daga zuwa na? Ashe na zo a sa'a. Thank you, yallaɓai.
Abba, ka iya game ɗin nan sosai fa. Dole zan kai ka gasan game na duniya. Na san za a fafata da kai sosai. Ai na san za ka. Hello, wane ne?
Ina son ganin ka ne.
Kana son ganina? Wane ne kai da kake son ganina?
Akan marigayi ne abokinka Ahmad, sannan kuma da Ɗanlami.
Tsaya, kana ina ne kai? Kana ina yanzu haka kai? Ga nan zuwa, ga nan zuwa.
Barka da zuwa kusa. Barka. Ya ake so. Wannan ne kika zaɓo?
Shi na zaɓa.
Kike kika zaɓa?
Baba, Baba, mommy. Hello, mommy.
Haidar, yanzu ne kake yi wa irin wannan gaisuwa?
Sorry, mommy. Assalamu alaikum.
Kana ina?
Ina.
Na ce kana ina?
Ina daga makaranta na je gidan su Munir. Yanzu haka ina hanyar dawowa.
To shikenan, duk inda kake ka taho yanzu yanzu, ina son ganin ka. Ko ma me kake yi ka bar shi ka taho yanzu yanzun nan.
To mommy, ga ni nan zuwa, ki kwantar da hankalinki. Yawwa.
Haidar. Ni Haidar yake wa ƙarya? Wai me ya samu Aliyu na ne?
Kuma yaya Haidar ne ya ja ki kuka?
A'a, Ikram.
To waye?
Ba kowa, Ikram ɗina. Kin ji? Ci gaba da wasan ki.
Oga, yana nan yana ta yawo kan malamai, yana faɗa musu munanan ayyukan da ya aikata. Tuni ma matarsa ta san abin da ya aikata.
Wai kana nufin cewa yana gaya musu cewa ni ne na saka shi ayyukan da ya aikata?
Ai ba su san ka ba, yallaɓai. Tabbas na san Ɗanlami yana can yana nadama abin da ya aikata. Amma kuma yana dab da fasa kwai.
Fasa kwai? Wani irin kwai? Kana nufin me kake tunanin zai aikata?
A yau ko gobe zai iya shigar da maganar nan gurin jami'an tsaro. A yanda na fuskanci Ɗanlami, a shirye yake da ya mutu ko ya dawwama a gidan yari. Amma na san zai tona asirinka saboda ka shiga hannu. Saboda matar abokinka da 'ya'yan shi su bar hannunka.
Ai kuwa da ya fallasa ni a gane cewa ni na aikata wannan, to gwamma in kashe kaina, saboda ba zan iya jure tsayawa a gaban alƙali da wannan laifin da na aikata. Dole zan san me ya kamata. Yanzu dai kai kaɗai ka san cewa ni na saka shi wannan aikin.
Ni ma yau ya faɗa mun, sai kuma matarsa da ya faɗa mawa, amma ita bata san ka ba.
Ai kuwa akwai ƙura, saboda da dai ya fallasa ni a san cewa ni na aikata wannan aikin, ni na saka shi ya aikata, to gwamma in kashe kaina da dai in tsaya a gaban alƙali ina amsa laifin nan.
To ai sai ka san abin yi.
To yanzu menene ya kamata mu yi?
Ni dai na san ba za mu iya kashe Ɗanlami ba, saboda a koda yaushe a shirye yake.
Ko da kuwa kuna da yawa?
Idan muka taru za mu iya wular da shi, amma sai dai ba zai tafi shi kaɗai ba. Dole sai ya tafi da wasu a cikinmu. Kaga ko ba wanda zai yarda ya bi shi lahira.
Akwai abin da na gano ya kamata mu aikata masa. Mu sa bakin shi ya shiru, amma ba dole sai ka bani haɗin kai.
A'a, ai wannan mai sauƙi ne. Ni dai in angara ta za ta cika, to ai ni an gama komai kawai.
Wai tsaya ma, ya aka yi ka samu namba ta?
Ka manta ne? Ga ta nan a rubuce a ƙofar shagonka.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data, wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar ₦50,000, wanda ya zo na biyu zai samu kyautar ₦30,000, wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar ₦20,000, wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar ₦15,000, sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar ₦10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar ₦5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20 waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai ₦10,000, za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta top users.
Ku daina siye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Nakan tashi in shiga cikin kasuwa domin na sami abin haɗi da nake kama mai gidana. Hakan ya sa abokiyar zamana ta kasa tsaye ta kasa zaune. Har sai da ta gano sirrin da ya sa mai gidanmu yake son cin abinci na a koda yaushe.
Umma ta mai sihiri ya daina cin abinci na.
Ai tun ran da na je gidanku na ji ƙanshin girkinta, na san lallai ta mai sihiri mai ƙarfi.
Hajiya, ke ma kin san sihirin?
Ƙwarai kuwa, amma ina da makarin shi. Ga sihirin kuma shi ne makarin.
Dahir Spices?
Duniyar ɗanɗano.
Daina tsorata. Ba dai wannan ne sirrin sihirinki ba? To ni ma na samu na.
Ina uwar gida, ina amarya, ku nemo Dahir Spices in har kuna son mai gidanku ya ci gaba da kasancewa da ku a koda yaushe.
Ƙamshi,
ɗanɗano.
Dahir Spices, duniyar ɗanɗano.
Dahir Curry yana da daɗin girki ƙwarai.
Na'am, ina zuwa, ina zuwa. Allah ya kiyaye ka, ya kiyaye ka. Allah ya taya maka Alhaji. Dole. Dan Alhaji ba. Kai. Yaron na ta tafiyan shi sanda ya sauya. Da in ka gan shi kamilin mutum, ko magana baya son yawan mutane. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Umma, lafiya kike ta nema na? Duk kin tsorata ni. Ni fa yanzu ba yaro bane. I'm a big boy.
Oh, I see. Ka ce ka girma. Ka zama babba ko?
To Umma, fitan da na yi na je dan na je na jima sai ya zama tashin hankali? Haba, come on. Yanzu fa lokacin fa ya riga ya wuce fa.
Banza sha sha sha. Yanzu har ni kake kalla ka ce min wai ka girma? Haidar, ban taɓa tsammanin zaka irin wannan canzawan ba. Waye kai? Waye kai har yaushe aka haife ka da har zaka kalle ni ka ce min ka girma, Haidar? Yaushe aka haife ka? To bar ka jin faɗa maka. Ko da tsufa za ka yi da furfura kuma kana dogara sanda, muddin har ina numfashi ina da rai a doron ƙasa, ba zan taɓa kallon ka a matsayin kowa ba sai a matsayin jariri. Har yau ina kallon ranar da ka fito doron ƙasa, ranar da likita ya ɗaga ka sama, tsirara babu komai a cikinka. Ranar da ka fara zuwa duniya. Akan me ma zan zauna ina maka wannan bayanin? Akan me zan zauna ina maka wannan bayanin, Haidar? Kai zan zauna ina ma wannan bayanin, waye kai? Waye kai? Yaushe ka girma, yaushe ka zama haka, yaushe ka lalace?
I'm sorry Umma. Ban zata ranki zai ɓaci haka ba.
Haidar, ina ka je yau da sassafe?
Daga makaranta na tafi gidan su Munir.
Tafiyan baki! Ƙarya kake yi, wallahi sai ka faɗa min inda ka je. Baka je makaranta ba ko baka je gidan su Munir ba? Ina ka je, Haidar?
A'a. Lafiya? Murja? Yau kuma me ya faru tsakaninki da Big Bro? Tun ina waje na jin mari, sai da hankali na ya tashi. Ai Haidar yanzu ya fi ƙarfin duka.
Ai anti, ke kika san da haka. Ita ai bata san da shi ba.
Hajara, dan Allah dan Annabi ina so ki fita ki bani da wannan yaron. In ta dukan shi, in yi ta jibgar shi a cikin gidan nan har sai na ga ya ɗaga hannun shi ya ce zai rama. Wallahi ko tsufa Haidar yayi bai isa ya ce ba zan yi hukunci a kansa ba.
Yanzu dai dan Allah ki yi haƙuri. Kun ga Ikram tana bacci. Wannan ihun naki ai sai ya tada ta. Duk wani zafin abu a hankali ake magance shi. Dan Allah ki yi haƙuri.
To ya faɗa min inda ya je. Idan kuma ba haka ba, wallahi ni da kai yau a cikin gidan nan babu wanda ya isa ya ƙwace ka. Duk lungu da sako-sako da zaka shiga a cikin gidan nan, sai na bi na ja ka na da ke ka. Zan gani shin zaka iya ɗaga hannu ka rama idan ina dukan ka?
Haidar, ka gaya mata inda ka je kawai dan Allah.
To ai na faɗa mata. Na ce mata daga makaranta na tafi gidan abokina, amma ta ƙi yarda.
A'a, Haidar, a'a, baka je makaranta ba. Saboda abokanan naka da kake kira, su suka zo har gida suka kawo ƙaranka cewa baka zuwa makaranta.
Wanne daga cikinsu?
Abokanan dai naka da kake bi. Me ma sunansu?
Murnar ɗin da yake ƙarya ya je gidansu, su ɗin ne dai ai suka zo suka kawo ƙarar shigo?
So, Munir da Nabil ne suka zo suka faɗa? Har za su zo su faɗi wata magana a kaina, magana ta gaskiya da ta ƙarya. Daidai nake da kowane shege.
Haidar! Haidar!
Kake bi shi. A'a, a'a.
Daidai nake da kowane shege. Hanni za su zo su kawo ƙara cikin gidan nan? Uban wa nake wa karatun a cikinsu? Ba don kaina nake yi ba? To wallahi ba zan ƙara zuwa makarantar ba. Ai ina da kuɗin da zan rayu ba tare da talauci a cikin rayuwata ba.
Hajara, wai me ke faruwa da ni ne? Anya, muna Haidar ne kuwa?
Haidar ne. Sai dai yara maza in suka kai munzalin samartaka, abin sai a hankali.
A'a Hajara, na ga yaran da suka taso da iyayensu. Suka girma suna yi wa iyayensu biyayya ko musu ba sa yi da su. Na ga yaran da suka taso suka yi aure suka yi 'ya'ya suna girmama iyayensu, suna yi wa iyayensu biyayya, ba sa ja in ja da maganganunsu, musamman ma uwa. Na ga yaran da suka girma suka haihu suka tsufa saboda tsabar kunya da nauyin iyayensu da suke ji, ko haɗa ido ba sa iya yi da su. Ya za a yi Haidar ya juya ya koma irin haka? Wannan ita ce irin tarbiyyar da muka ba su? Kuma mun ba su tarbiyya ne. Haidar, Abba da Ikram. Mun ba su tarbiyyar da za su tashi suna mana biyayya, su zama 'ya'ya na gari wanda zai kai su har aljanna. Hajara, ina iya bakin ƙoƙarina. Ke ma kina ƙoƙarinki. Mai gidan nan ma yana iya bakin ƙoƙarin shi.
Yana ƙoƙari. Sai ya duk ƙoƙarin mutum bai sai canza abin da Allah ya tsara ba.
Me canza mu Haidar? Me canza masa tunani?
Ni kai nake maka man asiri aka mai. Saboda kin san mutanen yanzu.
Asiri? Haidar za wa asiri? Bai zai wa Haidar asiri? Mahaifin shi ya zauna da kowa lafiya. ‘Yan uwan shi, abokan kasuwancin shi, abokanan shi, maƙwabta, kowa fatan alkhairi yake mishi da addu'a. Kafin a zo a raba ni da shi, ban san da wa yake faɗa ba. Da waye zai zo ya Haidar asiri, Hajara? Waye Haidar?
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Hajara, ina cikin tashin hankali. Ina ganin ka Abba Haidar ya zarge ni. Kai ya zarge ni. Kar ya zarge ni da na kasa riƙe amana da ya bani.
Ki haƙuri.
Kar ya zarge ni da na kasa riƙe amana yayan shi.
Ki haƙuri. Ki haƙuri.
Ina jin kunya. Kar ya kasance ina kallon abin da ke faruwa. Ya ce amanar da ya bani na kasa riƙewa. Ya ce ya mutu ya wani na kasa riƙe amanar yayan shi. Kiga abin da Haidar yake.
Wannan shiri da kuke kallo, kamfanin Dahir Curry and Spices ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a taurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen yayan Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka daɗe, data ya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wata data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC, E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Ka ce kana so na to.
Wallahi ba na son ki, na daina yayin ki. Kuma wallahi duk abin da zaki, wallahi ko a jikina an wa kaza fyaɗe.
Kaza?
Bana azahar, bana la'asar, bana magariba, bana isha, sallar asubar ma bana yi, duk dan haka na hau kujerar nan.
Ka san wa'annan 'yan siyasan za su iya yin komai akan duk mutumin da ya ce zai bata musu suna.
Billahi lazi kuna guduwa haina gutsuri kan wannan budurwan nan na kuɗin nan.
In dai kuna sona dan Allah ku miƙa kanku ya sake ni.
Kawai murata ya sa saman Azra'ilu ya zo, kaga ba sai ya sauko ƙasa ba, kawai ya can da su.
Idan al'umma suka ƙara zaɓata na sake dawowa wannan kujera, Abuja zan tafi da kai. Kuma na yi mana babban tanadi wannan karan. Gidan karuwai zan buɗe gagga gagga a ɗebo 'yan
Sha sha sha. Kamfanin M Soja Concept Nigeria Limited ne suka sake dawo muku da zazzafan shirin barkwanci da kuka daɗe kuna jira. Jikokin Mai Gari zango na huɗu.
Ai ina gaya ma zuwa za mu kawai mu tashi makarantar gaba ki ɗaya. A'a, ba za ta tashi makaranta ba.
Kar ku sake ku zama irin yaran nan jikokin mai gari. Kun ga dai yara ne banda.